Fawaz Usman.
Kaso 99 zuwa 40 na masu yin zaɓe a Najeriya matasa ne.
To.
Baya ba su kuɗi. Amma yau matasan mu, idan ka zo ka fito neman kujera, za ka ba mu kuɗi, shine lissafin su.
Ba.
Ba don kuɗin al'umma ba. Ai haƙuri for now.
Ai sacrificing wannan abubuwan.
Eh, for now ai sacrificing wannan jin daɗin for jin daɗin gobe.
Sai kawo sabon tsari, ya zo ya ɗauki matasan a jikin shi da yawa.
You. If you don't take the first step, ba zai yiwu ka tafi ka ci gaba da tafiyanka ba. So you have to take the first step.
Saboda shi mulki Allah ne yake bayarwa, in kaga ka faɗi ma, shi Allah Ubangiji bai nufi zaka samu wannan position ɗin ba.
Ƙasar akwai mata masu zuciya da za su iya kawo ci gaba a cikin al'umma.
These days don't engage into politics so much so that they don't understand most of these things.
Kawai sai su je sun shiga cycle ɗin, sai su manta da wannan abu.
You today to develop this political apathy towards politics. That is,
A cikin society ka ba, baka san amfanin ka a matsayin matashi ba.
Muka je jikinsu mu gwada musu mu ma siyasar muka zo, ba wai mun zo ne a mazaunin yaran su ba.
Because matashi shi ya san problem ɗin ɗan uwan shi matashi.
Zaka ji sun ce, to nawa zai bamu? Duba yawancinsu matasa ne a bayansu, ko kuma sun fara ne tun suna matasa.
Impact da suka bari, sun bar legacy mai kyau.